Ka gani, a mota na tashi daga Kano zan tafi Ghana. Kawai haka na ce zan bi mota an ga gari. Na rantse da Allah, haɗarin da muka shiga daga Kano zuwa Lagos, Allah kaɗai ya sani. Hanyoyi ba kyau tun daga nan. Wani waje kai ka ce a dokar jeji, wallahi wani waje da motar mu ya shiga kai ka ce kiyama za a je, ba wani gari za a je ba. Dan sai an bar titi direct an shiga gona sannan a zagayo. Muka je wani waje can mun shiga mun wuce Ogbomosho, muka zo 'yan sanda da sojoji suka tare mu, inda suka ce mana wancan wajen da kuke gani duka bai 500 mm ba, bai kai kilo ba, fashi ake. Muka tsaya, babban motar ya ga wani mai mota ya zo ce zo mu shiga, muka wuce. Mu dai kawai muna kalmar shahada, Allahumma sallim sallim. Muka je muka iske an tare motoci wajen guda nawa ana fashi. Suka mu da yake irin babban mota ce ta fashi duwar watsin, muka shige. Muna ta tozali, muna ta shiga halin kakani kayi kakani tun daga Kano har Lagos. Wallahi kun san abin mamaki, wanda muke tafiyar da su ana zuwa boda Kwatano da muka shiga kawai suka ce alhamdulillah, duk wani haɗari mun guje.
La ilaha illallah.
Wai wannan Najeriya mu ce. Kamar zan yi hawaye. Tun daga Benin muka gama shafe Benin, muka shiga Togo, muka shafe Togo, duk tsakar daren nan muka shiga Ghana, har muka shiga Akara, ko rami ɗaya motar mu ta yaka ta shiga ta fita ba mu gani ba. Standard kwalta ce da wuta. Duk ƙauyukan da muka fice a Najeriya tun daga Kano har Abu duk babu fitila. Su kuwa duk ko gida biyu ne cikin haske za mu gansu cikin fitila. Waɗannan mutanen ɗan Benin da Kwatano da Ghana ni suka fi mu? Ba su da wani arziki a ƙasarsu. Mun fi su farofesoshi, mun fi su masu ilimi, mun fi su kuɗi, mun fi su komai da basira da komai a duniya. Ɗan Najeriya in ka je Amerika da Turai, ɓangarorin ko'ina 'yan Najeriya fice suke. Me yasa muka bari ƙasar mu ta lalace? Nan muka tafi daga nan garin na tafi Jibiya. Da za mu tafi aka ce in kuka kai ƙarfe 4 a lokacin aka ce 5 zuwa magariba ba za ku tafi ba, amma in kuka sake dai kuka kai boda to nan gun ba ruwanku, in ukun dare ne ku tafi. Jejin fa na Jibiya ya shiga Nijar. To me yasa su ɗan Nijar suka iya tsare ƙasarsu daga magariba ba lokacin da za ka tafi? Mu nan kuwa daga nan kafin ka je boda za ka iske checkpoint wajen guda 19. Me yasa in ƙarfe 4 yayi sun tashi an koma kidnapping? Me yasa su suka tsare dajin su? Mu muka kasa tsare dajin mu. Alaysa minkum rajulun rashid? Ba ma tunani. Wannan wani irin renin hankali ne ake mana? Mu yanzu sai a zo a ci ai lamarin tsaron nan ya za a yi, ai abin ya to ya za a yi, su suka yi, su ya suka yi. Duk ƙasar da ka je a duniya ta fi taka. Wannan wani irin babban masifa ce. Ruwan da muka je za ka sha mamaki, ƙasar da suka yi yaƙi suka kashe over 1 million suka yi ba a sasa, yanzu in ka je sai ka ga kamar a Turai kake. Malam ɗalibin da ya tare ni yake yawo da ni, wani Doktor Juma'a, mun yi University of Khartoum da shi. Ina zuwa na neme shi muka haɗu, yake yawo da ni a mota. Malamin firamare ne. Da na tambaye shi nawa yake ɗauka, wallahi azim dala 400 yake ɗauka wajen over a lokacin muka buga 780,000 na Najeriya.
Malamin firamare.
Malamin firamare. Kuma me ya ce mana? Me ya ce mun kuma ba ma wannan 780 ba, ya ce kaga wannan ID card ɗin nawa? Ya ce ina da 50% discount. Duk ikantin da na je zan sayi abu, in 50,000 ne, 25,000 zan saya. Haka malamin firamare, malamin sakandare, malamin jami'a, sojoji, 'yan sanda, biyar ɗin nan haka aka gwamnati ta musu discount. Kawai in na zo Wannan kantin na saya, aka ce abu 100 ne, zan ba da ₦50. Ya rubuta, ya yi photostat ɗin ID card ɗina, ya rufe. Ƙarshen wata ya kai gwamnati ta cika rabi rabin da waɗannan mutum biyar ɗin suka ci. Ina zuwa na sauka a airport, na yi haka, na cewa wanda ya tare ni, wifi nike nema da Allah ba ni. Ya ce a ba ni layi don in saka, ina so in faɗa mutanen gida. Ya ce kawo wayarka. Yana zuwa ya danna mun wifi. Ya ce to ai mu a nan gun ga connecting nan, zaka je ka kai ta yi.
Kyauta.
Data kyauta. Na je na yi ta yi. Malam, idan har baka fita ga da Najeriya ba, waɗannan azzaluman shugabannin da yawa daga cinsu za su ci gaba da cutar ka, kaga kamar wani abu suke, ba abin da suke mana sai cutar mu. In ka ga ruwa mai kyau, a gidansu ne, gida mai kyau nasu ne, mota mai kyau nasu ne. Ba su da buƙatuwa. Kullum abin da nake faɗa, da yawa daga cikin shugabanninmu ba su da buƙatuwarsu da Najeriya sata kuɗin Najeriya. ‘Ya'yansu ba ruwansu da primary university a Najeriya, ruwan gidansu ba ruwansu da na reka na Najeriya, wutarsu ba ruwansu da NEPA, an kawo ko ba a kawo, matsalar su ce. Suna da solar su, suna da injin su. Asibitin su ba ruwansu da asibitocinmu. In dai kaga sun buƙaci Najeriya, so sata kuɗin mu shine buƙatar su ga Najeriya kawai. Shi yasa ƙasar ta shiga cikin wannan abin da ya faru. Shi yasa muka shiga cikin mummunan rashin tsaron nan, muka shiga mummunan komai ya lalace, ilimi ya lalace, muka shiga cikin talauci da yunwa. Wallahi duk wannan ba yin Allah bane ba. Awwalan da farko mu ne muka caza shi, kuma Allah daman ba ruwansa. Wa man kana fi dalalati falyumdil lahu rahmanu madda. In ka ce iskanci za ka yi da rashin mutunci, Allah sai ya buɗe ma hanya, sai ka yi liyahmilu dan ka ɗauki zunubin ka cikakke. In ka ce daidai za ka yi, adalci za ka yi, sai Allah ya taimaka ma a yi adalci, a yi daidai. Kullum abin da nake cewa shugabanninmu kuma ne yanda Saudiya da sauran ƙasashe suka yi mana: ku ba mu wuta 24 hours, ku ba mu ruwa, ku mana hanyoyi, ku gyara education ɗinmu, ku gyara tsaronmu, ku gyara asibitinmu, ku gyara abinci da komai ya zama lafiya. In ya so ku yi ta cin kuɗin, mu mu yi zaman mu dai, ba ruwanmu. ‘Ya'yanka za su je makaranta su dawo, ka je asibiti ka samu magani, ka kwanta lafiya, kana da wuta 24 hours. Duk wani mai tsaro zai, mai aikin hannu, mai ƙoƙari zai yi. Ku kuma rarar ku je ku yi ta cin biliyoyin rarar. Amma sun ƙi mana wannan. Muna cikin talauci na bala'i, yunwa ta bala'i, rashin tsaro na bala'i, kullum kisa ake. A wannan sati biya yanzu a Katsina mutum nawa aka kashe? A Jinkan shi, a ina ne? Tun ana kisan kana kirgawa ma sai ka daina kirgawa. Me yasa mutanen nan ba za su ji tausayin mu ba, su kiyaye mana haƙoƙinmu? Me yasa za mu rayu cikin ƙasƙanci? Me yasa za mu yi irin wannan rayuwar? Wallahi tallahi, musulunci da muke ɗauke da shi bai yarda da rayuwar ƙasƙanci ba da irin wannan halin da muke ciki. Shugabanni, illa man rahima rabbuk, sai wanda Allah ya kiyaye daga cikinsu, ba abin da suka sani. Solution ɗin ƙasar, da yawa daga cikin shugabannin ka zaunar da su, wai ya za a bi a warware matsalar, zai ce ma ni ma ban sani ba. Saboda ya tafi ya zama gwamna, ya zama minista, ya zama shugaban ƙasa, ya zama sanata, ya zama rep, ya zama ciyama, ya zama ɗan majalisa, ba wai a zuciyarsa ba dan ya warware matsala, kawai dan ya samu kuɗi ya zama. Sai wanda Allah ya kiyaye daga cikinsu. Da haka matsalarsa ba wai matsalar da ake fama ba, me na samu kafin in tattara na yanawa in ci nima. To da wannan ya za a yi ƙasa ta gyaru? Mun rasa shugabanni na gari, shugabannin masu mulkinsu da 'yan adawarsu. Masu adawa a Najeriya, da yawa daga cikin masu adawa a Najeriya ba don mu suke adawa ba, don su samu mulki suke adawa. Wannan shine Babban kuma tashin hankali, wai duk bala'in nan da ake ciki da talaucin nan na ba gaira ba dalili da aka samu, rayuwarmu da ta zama kunci, duk kuɗinka yanzu in dai baka shiga can cikin target na ɓarayin ba, kana jan mota kana kallon maleji. An gama da talakawa na ƙasa, yanzu na tsakiyar ne ake mutsitsike mu. Tuni daman shi na ƙasa wannan tuni sun zama gari, an gama da su, an niƙe su. Yanzu fa waɗanda ake niƙewa a ƙasar nan ɗan tsakiya su ake niƙawa. Yanzu duk satin duniya sai na ma shan man 70,000 a motata, kuma na taƙaita zirga-zirga ta. Ta ina za ka yi? Da a lokacin muna zaune a Mai Aduwa, Daura, Zango, wallahi na san lokacin a Mai Aduwa kankana mutum zai saya, mota zai bugo ya zo Daura ya sai kankana. Wallahi abinci yake so ya ci, sai taho balangu mai kyau, sai ce Daura zan yi, kawai kit ɗin mota. Yanzu sai ka tafi tun daga Daura ka je har Mai Aduwa. Dil Talata irin yau sai na je karatu, sai ka ga baka ga furaben mota guda biyu ba, sai keke napep. Kowa ya ajiye motarsa, ba za ta hayu ba. Ba wani ma'aikacin local government da zai iya hawa mota ko babur, ba wani ma'aikacin firamare da zai iya hawa mota ko babur, ba wani. An tafi permanent secretary, in dai albashin shi, wallahi bai iya hawa mota a ƙasar nan, sai dai ci kuɗin mutane. Rayuwa haka ta ƙazanta. 30,000, in faɗa muku, a baya nake zuwa wani shago in ɗau buhun shinkafa biyu, in ɗauki jarkan mai, in ɗauki makaroni biyu, in ɗauki taliya biyu, in fito da su da kuskus guda ɗaya, har a bani canji. Yau da 300,000 in na shiga mata wannan sayayya. Wannan wasu irin al'umma ne? Wannan ba mu kai a tausaya mana ba dan Allah? Ba mu kai a tausaya mana? 'Yan adawa su ce halin da ake ciki, mu ba option ɗinmu ba, wa zai shugaban ƙasa, wa zai mataimaki? Inda Atiku da Amaechi da Kwankwaso da Obi da duk ma wanda zaka haɗa a cikin su, Almustafa da duk wanda zaka haɗa masu nefe, yanzu bai kamata ba, ba ma ta wa zai yi takara, sun yi dropping ɗin takarkarinsu gabaki ɗaya, sun ce mu ya za a samu solution, ba magana sai ka zama shugaban ƙasa an ce ya zama bayinsa ba. Yanda suka yi jahilci a 2023, wannan jahilcin za su suke so su daɗa mana a 2027. Atiku da wancan ya fito, Kwankwaso ya fito, Obi ya fito, waye ya fito, aka tafi aka yi, aka kada su, kuma bayan an kada su suka haɗu suka yi maja suka tafi kotu. Wannan ko birai ne su, biri, wallahi biri da kare da bai san mutuncinsa ba, wallahi bai kamata ya yi wannan ba a al'umma. Wai kuma yanzu suke nema su ƙara yi. Wayannan ba 'yan kwangila bane ba, ba 'yan adawa bane, 'yan kwangila ne. Ƙarya suke, wallahi 'yan kwangila ne, ba 'yan adawa bane ba. Shi yasa kullum nake addu'a, addu'ar da nake, ya Allah, duk masu takara ba da gaske ba, dan su taimaki wani ne a wata jam'iyya suke takararsu, ya Allah ka wulaƙanta su tun daga duniya. Allah, duk abin da ka sa suka tara, Allah ka sa ya zame musu bala'i. Duk wanda yake yaudarar al'umma ya fito takara, wai ba dan ya ci ba, ɗan kwangila ne, in aka gama a bashi kuɗi ya ɓace, ya Allah ka wulaƙanta shi tun daga duniya. Malam, ba wanda za mu ji tsoro yanzu. Cikin talauci muke da bala'i da rashin tsaro. Ba wani sakare da zo zai buɗe mana rai wai shugaba ne mu ji tsoronsa, babu shi a duniya. Ka zo ka kashe mu, duk abin da zaka mana ka zo ka mana. Me muke yi a duniya? Me na daɗi a ƙasa? Haka je kana jin tsoron wani sakarai wanda ya cuce ka. Me a ƙasar? Ya za ku sanyaya mana zuciyarmu? Muna cikin bala'i, muna neman wa zai kwaɗo mu, ku kuma ta kanku kuke so, kuke sai kun ingiza mu an yi bore a ƙasar. In aka yi bore, wa zai ku fa fita za ku yi? Duk waɗannan da na lissafa da wannan gwamnonin da shugabanni, wallahi duk warewa za su yi, mu za mu shiga cikin bala'i. Ku tausaya mana mana al'umma.
Mu tsoron tashin hankali muke. Mun ga Sudan, mun ga Libya, mun ga Yaman, mun ga Lebanon inda aka yi toro. Mun san yadda aka yi, abokanmu a Sudan sun faɗa mana tashin hankalin da suke ciki. Shikenan muna kallo ku tura mu bango, so kuke sai an yi wannan boran. Kun sace kuɗin mu, kun talauta mu, kun mana duk abin da kuka mana, kuma so kuke yanzu ƙasar mu ta zama fauda, ya zamanto kuma babu zaman lafiya. Dan abin da kuke yi, abin da yake kaiwa ga mutane kenan, ko ku sani ko ba ku sani ba. In kai kana da gwamnati, ka lalata duk wata adawa. In mutane suka rasa abin da za su yi su samu su dan samu sauƙi, kai ne din dole ba yanda za su yi. Wallahi abu na gaba ka kai su bango, bore za su yi. In kuma aka yi boran nan, wa zai tsira a cikin mu? Shi yasa muke wannan magana. Muna tsoron tashin hankalin da zai hana mu zama a gidajenmu. Masallatan nan da kuke gani a Khartoum, manyan masallatai wanda suka fi wannan, ba a juma'a, ba a karatu, ba a kamsu salawar. Karnuka da maguna ake nuno katon masallaci suna yawo, ba kowa, an fashe. Abokanmu za mu buga musu waya, muna neman su su bugo mana, su ya ce shi yana Ethiopia, ina matar ka? Ya ce bai sani ba inda ta yi. Da suka fito daga gida, su da 'ya'yan suka yi nan, wasu suka yi nan, wasu suka yi nan, shi ma neman su yake. Wannan tashin hankalin kuke so ku kai mu da shi? Ba za ku ji tausayin mu ba? Lokaci bai yi ba shugabannai da ba ku ji tausayin mu ba kuma na adalci? Menene dole sai kai? Me dole sai ka yi? In a gwamnati kake, me dole sai ka zarce? In ɗan adawa ne, me yasa dole sai kai za a ba takara? In ba a bari ba, ka tafi wata jam'iyyar. Wani wasu irin tumakai, karnuka Allah ya haɗa mu da su. Muna cikin masifa, muna cikin tashin hankali. Ƙasanmu muke so mu ceta. Duk irin waɗannan ababe, abin da shugabanninmu suke so su kai mu kenan. Shi yasa yanzu talaka bai da hope akan shugabannin da suke yi, bai da hope a cikin 'yan adawa. To ya zami wanda suke shugabancin mu? Gashi nan muna ganin ƙare-ƙare sun danna mu a bala'i. Wanda za su haɗu kai su iya ceto mu, ga su nan 'yan san kansu na 'yan mulki, daga gani in sun hau su ma irin waɗannan ne. Ya zama wajibi kenan mutanen kirki su shigo. Ba wai magana 2027 muke magana ba, next generation muke magana. Kakka damu baka ci ba, amma mu assasa jam'iyyoyi na gaskiya, 'yan takarkaru na gaskiya wanda za su jure ko za a shekara 50 ba su ci ba, jikokinmu su zo su ɗora. Amma bin azzaluman nan, ba abin da za ka ce wa Allah. Allah haka ya ce mana: wala tarkanu ila allazina zalamu fatamassakumun nar. Kada ku karkata wajen azzalumai, sai wuta ta shafe ku. Allah haka ya ce: ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Ku ji tsoron Allah ku ya ku wanda kuka imani, ku kasance tare da mai gaskiya. Dole babban abin da a ƙarshe, babban abin da shugabannin Najeriya suka samu sa'a da suka samu talaka tumakai, wannan shine babban daraja. Wallahi kullum ina musu congratulation. Na ga shugaba haka nake musu, wallahi ina ma murna saboda ka samu jago talakawa tumakai wanda ba abin da suka sani a rayuwarsu, ba su san 'yancin kansu ba. Ai bari in faɗa muku wata ƙa'ida ɗaya, kullum ina faɗa: duk lokacin da ba talaka ne ba suke ɗorawa ba ko su sauke, to ba za ku taɓa ganin daidai a siyasa ba. Amma wallahi ko ɗan banza ya san iya gama shekara 4, kuna da ƙarfi a Katsina sai ku sauke shi, a majalisa ku sauke shi, a sanata ku sauke shi, wallahi sai ya dawo ya muku abin da ba za ku sauke shi ba. Amma in dai ɗorawa ake nomination, in an zo zaɓe a yi biji-biji a ci, to kowa zai hau ya maka abin da kuka ga dama. Me yasa a New York Mamdani shugaban ƙasa bai san shi? Gabaki ɗaya masu arzikin America ba sa son shi. Yahuda gabaki ɗaya ba sa son su. Manyan mutanen New York duk ba sa son shi.
Babban birni na farko a duniya ba kamar New York. Amma da talakawan New York suka ce sai shi a matsayinsa na musulmi, yau shine shugaban ƙasar. Ba magana ce ta faɗa ba ko tashin hankali ta menene, ba ma son ka, ga wanda muke so. Dukkanmu mun yi mobilization, zaɓen gabaki ɗaya haka zai yi, ba wani talaka da zai zo ya ma zaɓen. Agent an cuce shi, kana fama wai agent ɗin APC, agent ɗin PDP, agent banza, kana ta agent a banza. Tun 99 kake agent ɗin siyasu nan, har yanzu baka iya kyautar 20,000. Sakarai talaka, baka iya cin shinkafa basmati, amma kana nan kullum a akwati wai kana wai kai agent ne. Kawai sai ranar zaɓe a baka wata layar banza, ka zo kai ta koma kana dawowa, wai da ka gama waya ma ka daina ganin ɗan majalisar ko gwamna. Shi kenan an ga sai wata shekara 4 kuma a nemo ka ranar daren zaɓe a baka 5,000 a rataya ma laya, ka zo kai ta hauka a gidan a unguwarku. Wannan fa su ne talakawan. Su ne fa talakawan wannan. Duk wanda ka gani a gindin zaɓe talaka ne. ‘Yan aikin INEC gabaki ɗinsu talakawa ne. Security da ake aikowa da police da sojoji da DSS akan duk talakawa ne, an cuce mu gabaki ɗaya. Da agent ɗin APC da na PDP da na APGA da kowace tsiya ce ma, da ma'aikatan zaɓen da masu tsaron zaɓen da masu dangwala zaɓen, dukkan fa talakawa ne aka cuce mu. To dan me za mu zo mu rinka faɗa a gindin akwati?
Suna da wuri.
Dan me za mu rinka faɗa a gindin akwati? Shi yasa a wannan huɗu ba a Triumph na faɗa, kuma agent da yawa sun zo sun same ni da masu mobilization wanda ake ba kuɗi. Na ce daga yau ina muku nasiha har ga Allah, duk wanda aka ba a tamfofi, aka ba shi taliya, aka ba shi kuɗi, aka ba shi abubuwa, ya zo ya raba ranar zaɓe, ka ajiye su a gida, ka zo ka dangwala zaɓen ka, ka koma kai zauniyarka. Kakka zata ka ci amana, ba wata amana da ka ci. A lahira ma ciko kake jira. Wallahi a lahira sai an ma ciko. Kar wani ya je ya amshi kuɗin wani ya zo ya wani yaƙi. Ku ƙyale zaɓe ya tafi smoothly yanda yake tafiya, kowa ya fito ya zaɓi abin da yake zaɓe. In duk mobilizers na wanda ake ba kuɗi a karkara da garuruka suka riƙe kuɗin suka ki fitowa da shi, aka je aka yi zaɓen tsakani da Allah, duk wanda zai ci ma ya ci. Mu ba ma bakin ciki ka koma ko ka maimaita ko ka maimaita, ba ruwanmu da kai. Amma dai a ƙyale mutane su zaɓe. Talakawa, ku daina taimaka a zalimai. Kakkai faɗa da ɗan uwanka a rumfar akwati, kakkai sai ƙuri'ar wani, rishuwa ce. Duk malaman musulunci yanzu sun yi ittifaki cewa sayan ƙuri'a, canza mutum ra'ayi ka baki kuɗi, rishuwa ne. Manzo Allah ya ce la'anar rashi wal murtashi. Arrashi suka ce shine wanda za a zaɓa, al murtashi shine wanda aka ba kuɗi yayi zaɓe. Allah duk ya tsine musu. Dan me zaka shiga tsinuwa Allah? Kuma ka tsani dangwala zaɓe amana ne, shahada ce da amana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man walla rajulun ala isaba wa huwa yajidu fi tilka al-isaba man huwa arda lillahi minhu faqad khana Allah wa rasulahu wa jama'atal mu'minin. Duk wanda ya zo zaɓe sai ya zaɓi wani mutum, yana ganin wannan mutum akwai wanda ya fi shi cancanta, ya ha'inci Allah, ya ha'inci manzon Allah, ya ha'inci mu'minai. Don haka wajibi ne mu dage akan dugut na a'iliya, family, ai yan gidanmu duk yan kaza ne, ya zan bayar da su? Dole ka dage na ƙabila, ai ɗan Bahaushe ne, ga wannan Inyamuri ne, wannan Bayarabe ne, wannan kaza ne, kawai waye cancanta. Alhizbiya, ai ƙungiyar mu ta Izala ko Tijjaniya ko Kadiriya ga abin da ta ce, ba ruwanka. A wajen Allah ba za a tambaye ka ba ƙungiya ta ce ko waye ce. Duk waɗannan abubuwa mutum kawai yayi zaɓensa domin neman yardar Allah. Domin lokacin da ka dangwala, abin da kake cewa, ya Allah, a duk 'yan takarar nan na shaida wannan shine mafi cancanta. Wa aqimu shahadata lillah, Allah kuma ya ce ku tsayar da shaida domin Allah.